Manzon Allah ya tsaya kuma ya mana addu'a, ya roƙa mana Allah ya sa mu cikin albarkacin yawunsa. Ba mu gan shi ba, ba mu san shi ba. Yau saboda albarkacin mai daraja irin tasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi muna rayuwa tangara. Wannan bala'i ya zo ya huce, wannan bala'i ya zo ya huce, duk albarkacinsa.
A sare ka, a sassaƙe.
A sassaƙe ka kuma ka ɗora. Ƙarshe ma ka zo mutuwa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ai musulmi a wannan damar yake, ai musulunci ai sai ya cika mala. Wannan wata mai albarka muna godiya, mun gode wa Allah da muka ga wannan rana, mun gode wa Allah da muka ga ranar nikin baya. Muna roƙon Allah magana gaba lafiya lau. Annabi Muhammad yayi. Ai in kana son Annabi Amiru, wani abu da zan gaya maka ko in cika maka baki, wallahi kar ka dinga jin tsoron mutuwa. In dai akwai soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarka, wallahi Amiru sai ka shiga aljanna.
In kana raye ai sai ka ci gaba.
Ai ka kwantar da hankalinka. In dai kana son Annabi, kar ka yarda soyayyar Annabi ta bar zuciyarka. Ka so Annabi yadda ya kamata, fiye da mahaifiyarka, fiye da mahaifinka, fiye da arzikinka, fiye da rayuwarka. Wallahi al'azim ba za ka ƙone ba. Ai wani ɗan ƙaramin maulidi nake maka nan saboda masu sauraro.
Nake so na ce ko yau maulidin gidanka ne.
Na baro yara suna ta hidima, suka ce wallahi yau za su yi. Na ce ku yi. Ka san da yawa malaman duniya da yawa ba su fahimci maulidi ba, amma yanzu yawancinsu kuma sun fahimta. Har malaman mu zaka gani na Izala, wanda ake cewa sunna ko wannan ahlus sunna, yanzu sun dage, sun gano gaskiya. Manzon Allah ba mala. Ai ko da wasa kar kai wasa, kar kai gargada a soyayya ƙarshe, ko ya kar kai gargada, tafi sosai Amiru, kamar an zuba maka laina, to zaka je lahira kalau. Amma laifuka irin namu, in ba Annabi waye kai? Ko motsi ba kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu albarkacin sa. To mu dora yadda muka saba. Akwai mutuwa da aka yi a nan gida.